Abin da ka gan shi ba za a iya nannago shi a cikin Ƙur'ani ko sunna ba, to shine biɗa. Amma dan ka zo baka gan shi a fili ba, ba za ka yi suka ba. Masana sun ciro shi daga wannan. Shi yasa ce ma laisa minhu, ba ma laisa huwa ba. Sassaƙe kenan, ana a daga jikinsa za a fito da wannan abu, ana fitawa.
Gaskiya ne, ka ji karatu malam, ka ji karatu daga bakin malamai na gaske. Wannan shine magana ta gaskiya, haka karatun yake. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin cewa yayi man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu, wanda ya farar a cikin al'amarin nan namu na addini ma laysa minhu, abinda ba daga cikin addinin ya ciro ba. Wato kawai ka farar da wani aiki wanda ba ka da madogara a Alkur'ani, ba ka da madogara a hadisi. Ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin aikin da kwata-kwata mu ba mu taɓa yi ba, kamar yadda su waɗannan maƙiya annabin suke fahimta, har suke kiran waɗansu 'yan bidiya. Idan a wannan fahimta aka tafi, to gaba ɗaya duk duniya ba wata firka ta musulmai da ba za su shiga wuta ba, saboda kowa yana bidiya a cikin addini. To amma abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, farar da wani abu wanda baka naƙalto, baka cirato hujjar yin sa daga Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma idan har ka cirato hujjar yin sa daga Alƙur'ani ko hadisi, to wannan abin ya zama karɓaɓɓe a shari'a. Shi yasa ya ce ma laysa minhu, abinda ba daga cikin addinin aka ciro sa. A ruwayan Muslim ma, dan ya ƙara maka bayani in baka fahimci wancan jawabin ba, sai ya ce maka man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda a kan aikin babu abin da ya dace da umarninmu, laisa alaihi amruna, akan aikin babu umarninmu, to fa huwa raddun, an mayar masa. Wato aikin ba wai aikin ya zama mu ba mu aikata ba, a'a, aikin koda ba mu aikata ba, ya zama akan aikin akwai dacewa da umarninmu. To idan har bai dace da umarninmu ba, fa huwa raddun. Abin ga yanan a bayyane ƙiri-ƙiri a cikin karatu, amma da yake an saki malamai na Allah, an saki malamai na gaskiya, an kama 'yan gangan, an kama malaman zamani 'yan ƙaryar sunna, to shi yasa gaba ɗaya sai aka sauka daga hanya, aka yanki daji. Bisa wannan fahimtar ne malaman musulunci gaba ɗaya suka yi ittifaƙi akan cewa biɗa za a iya kasa ta har kashi biyar. Kamar su Sheikh Usman bin Fodio sun tabbatar da cewa biɗa ta kasu ne har zuwa kashi biyar. Akwai ma biɗa wajiba, akwai mandubiya, akwai mubahiya, akwai makaruhiya, akwai muharrama. Kaji akwai ma biɗa wadda take wajiba, wajiba cikin bidiyoyi. To kai ka zo kawai an nuna maka kullu bid'atun dalala, kullu dalalatin finnar, ba tare da malamai sun tsaya sun maka bayani, sun maka naƙadi ba. Kaga dole a dinga samun matsala, dole a dinga kafurta mutane, a dinga bid'antar da mutane ba tare da ilimi ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Director Tech za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Director Tech application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku je ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Director Tech. Bukatun ku su ne abin tunaninmu.